To kaga nan Allah ya gaya mana yadda farkon halitta ya kasance. Farkon halitta da can sama da ƙasa da komai da ka sani abu ɗaya ne. Allah shi ya tsaga ya fitar da sama, ya fitar da taurari, ya fitar da ƙasa, ya fitar da shuka da sauransu. To sannan a gaba sai Allah ya ce Allah ya halicci komai, dukkan wani abu mai rai, ja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy. Dukkan wani abu mai rai mun sanya halittarsa ne daga ruwa. Wannan yayi kama da aya ta 45 ta suratul Nur. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Allah shi ya halicci kowace dabba daga ruwa. Kaga yayi kama da abin da Allah ya faɗa a wannan aya ta suratul Anbiya. Wato wannan ya tabbatar maka dukkan wata halitta in dai tana da rai, asalin halittar nan farkonta daga ruwa ne. Ga ayoyi da aka samu na Alkur'ani, wannan aya ta suratul Anbiya aya ta 30, ga aya ta 45 ta suratul Nur. Akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda sa gare shi. Ya ba da labari ya ce, Kultu ya Rasulallah, na taɓa yin tambaya ga manzon Allah. Ya Rasulallah, inni idza ra'aytuka tabat nafsi wa qarrat aini. Ya manzon Allah, wallahi duk sa'ilin da na ganka sai in ji raina ya mun daɗi, sai in ji idanuna suna min sanyi, wato sai in ji ni'ima a rayuwata. Wanda ya nuna tsananin so da Abu Huraira yake ma manzon Allah. Duk sa'ilin da ya ga manzon Allah sai ya ji ransa ya masa daɗi, ko da yana cikin kunci ne, sai ya ji murna ya ta mamaye shi. Sai ya ce, to abin da nake so da kai ya Rasulullah, ina son ka koya min wani ilimi. Fa anbi'ni an kulli shay'in, ba ni labari game da masomin kowace halitta. Sai manzon Allah ya ce masa, kullu shay'in khuliqa min al-ma'i. Ai dukkan wani abu mai rai da ka sani, Allah ya yi halittansa ne daga ruwa. Kaga wannan sai ya dace da abin da Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratul Anbiya da kuma suratul Nur. Dukkan wata halitta mai rai asalin halittar nan daga ruwa ne, wanda hatta masana kimiyya su ma a yanzu abin da suka tabbatar kenan. Saboda haka yasa idan ma suna binciken sararin samaniya ko za a ga wani tauraro wanda akwai dan adam akai, abin da suke nema su sani shine akwai wani tauraro da yake da ruwa kamar wannan doron duniyan. In dai har suka ga akwai wani tauraro da ke da ruwa, to suna harsashe, suna hangen za a iya samun halitta mai rai akan wannan duniyar. To wato ya nuna maka abin da Allah ya faɗa haka din ne, kuma gashi ilimi yana da tabbatar da shi. Kullu shay'in khuliqa min al-ma'i, dukkan wani abu Allah ya halicce shi ne daga ruwa. To amma Abu Hurairah bai tsaya haka ba, sai ya ce an bi'ini an amrin idza akhadtu bihi dakaltu aljannata. Ya Rasulullahi, ga yamin wani al'amari wanda in na riƙe zan shiga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshi salama, ka riƙa yaɗa sallama. Idan aka ce yaɗa sallama, ka yi sallaman nan ga duk mutumin da kaga yana da siffa ta musulmi, matuƙar bai tabbata kafiri ba, kamar sallama shine ka yaɗa sallama. Kar ka yi riƙa yin sallama ga mutanen da ka sani kawai. In ka yi haka baka yaɗa ta ba. Manzo Allah ya ce masa wa at'im ta'ama, kuma ka riƙa ciyar da abinci. Wasilil arhama, kuma ka sada zumunta. Wa qum bil laili wan nasu niyamun, ka tashi cikin dare ka kama nafila a lokacin da kake zaton mutane sun yi bacci. Saboda haka idan kana harsashen mutane sun yi bacci, kai sai ka tashi ka kama nafila. Manzon Allah ya ce summa udkhulil jannata bi salamin. Manzon Allah sai ya ce to sa'an nan tamfar ne ana gaya maka a yanzu shiga aljanna da aminci, babu wahala. Duk mutumin da ya riƙe waɗannan abubuwa to aljanna gare shi abu ne mai sauƙi. Annabi ya faɗi haka a wurare da yawa, ya faɗi haka a lokacin da ya hijira zuwa Madina. Wannan ita ce kalmar farko da ya gaya wa mutanen Madina. Gashi kuma wasiyar da ya ma Abu Hurairah kenan. Idan kana son ka shiga aljanna a cikin sauƙi, ka yi riko da wasiyar manzon Allah, ka riƙa yada sallama, ka riƙa ciyar da abinci. Ciyar da abinci kaga ba wai sai matalauta kawai ba, hatta jama'a. Ka dafa abincin liyafa, ko ka dafa ka ba wa matalauta mabukata, ko ka ba su ɗanye. Manzon Allah ya ce ka tashi cikin dare ka kama nafila a lokacin da kake tsammani mutane sun yi bacci. To wannan shiganka aljanna abu ne mai sauƙi. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, yana mujallad na 3 shafin 237. In ka dubi Sahihul Bukhari akwai kitabu Bad'il Khalqi, Wato meye farkon halitta? Wannan ayar da muka karanta ta ɗauko mana labarin farkon halitta ne, halittar Allah gaba ɗaya farkonta. Halittar Allah gaba ɗaya farkonta Allah ya magana a cikin wannan aya. In ka dubi Sahih Bukhari hadisi na 320, wanda ga kuma hadisin manzon Allah da ya mana ishara da cewa wa kana arshuhu alal ma, lokacin da Allah ya halittan duniya gaba ɗaya al'arshinsa yana kan ruwa. Shine malamai suka ce innal ma'a wal arsha kanata mabda'u hadha alami, da al'arshi da ruwa su ne farkon wannan duniyar gaba ɗayanta. Khuliqa qabla khalqi samawati wal ardi, tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa akwai al'arshi akwai ruwa. Walam yakun tahta al'arshi idh zaka illa al-ma'u. To da wannan ruwan Allah ya halicci halittu, duk wata halitta mai rai daga wannan ruwa ne. Hatta ruwan da muke da shi a doron ƙasa a yanzu, daga wancan ruwa na al'arshi ne Allah ya saukar da kaɗan, ba mu ga komi ba. Wancan ruwan na al'arshi ya fi duk abin da kake tsammani girma.